Alaikum rahmatullah. Sunana Amir Bashir, kuma insha Allah a yau wannan bidiyon na farko zan yi explain akan blockchain layers. So kamar yadda muka sani, a kowane industry ana samun evolvement. So in blockchain industry an samu evolving ta hanyar ɓangarorin blockchain kala-kala. So a blockchain muna da been categorized into four layers. So muna da layer 0, layer 1, layer 2 and kuma layer 3. So insha Allah zan fara da layer 0. Komai na wannan network ne, kama daga internet connection, computers da duka wani abu da wannan blockchain din take buƙata domin ta running. Wayannan su ne layer 0. Kuma ɓangaren layer 0 su ne suke ba da damar communicating, ba da damar transfer data between layer 1 to layer 2. So layer 0 su ne suke making possible wannan transaction ne. Shi ne ake kira da interoperability nature na wannan network. So a ɓangaren, this is part of wannan layer 0 ɗin. Kuma akwai blockchains da suke hidiman wannan layer 0 ɗin, kamar irin su Polkadot da kuma Cosmos. So wannan su ne two types of blockchains da suke hidimar interoperability, wanda suke providing ma blockchain ake iya zuwa kai building blockchain akan wannan ecosystem ɗin. So this is about layer 0. Sannan kuma muna da layer 1, which is a base layer. Layer 1 su ne blockchain masu zaman kansu wanda suke da consensus da duk wani rules nasu na kansu. Example na Bitcoin, Ethereum, Solana, BNB. Wa'annan su ne layer 1 suna da komai nasu na kansu. Example na Bitcoin, Bitcoin yana da consensus nasu na kansu wanda ke da proof of work. To shi ya introducing wannan tsarin, kuma da tsarin ake validating transaction akan wannan network din, kuma komai nashi na kanshi ne. So sannan kuma kamar irin Ethereum, Ethereum yana amfani da proof of stake. Tsarin consensus na Ethereum is proof of stake, wanda kuɗi ake buƙata kafin a wannan. Sannan kuma akwai irin su kowai da suke amfani da tsari na delegated proof of stake. So duka wayannan layer 1 blockchains ne wanda suke zuwa da rules da consensus nasu na kansu. So after layer 1, layer 1 suna da matukan disadvantages, because a lokacin akwai low transaction per second. Irin su Bitcoin suna handling transaction a minti 10. Ethereum shi ma yana ɗaukar wajen kusan minti 5 haka da minti 7 kafin ya processing transaction. So as blockchain evolve, ana demand yana karuwa, kuma waɗannan blockchains ɗin ba za su iya filling wannan demand ɗin da ake buƙata a wannan space ɗin ba. So hakan ne leading. Sannan kuma suna da higher gas fee. In za ka transaction a blockchain na Ethereum, tana buƙata at least 10,000, $10, sorry, $10. And in kana so transaction ɗin ke processing da sauri, so you need to increase transaction fee ɗin. Misali, za ka biya for normal fee, za ka biya $10. In kana so transaction ɗin ya karu sosai, za ka iya biyan $20. So duka wannan disadvantage ne a ɓangaren nan. So haka kuma developer suna buƙatar blockchain da za ta increasing wannan speed ɗin, saboda akwai gaming, akwai ɓangarorin DeFi din ma, akwai ecosystem da yawa da suke buƙatar transaction, saboda mutane da yawa suna shigowa space ne. As mutane da yawa suna shigowa space ne, dole demand yana karuwa a wannan network. So hakan ne leading to with layer 2. So ɓangaren layer 2 kuma su ana kiran su da off-chain layers. So su kuma sai suka ga maimakon su introducing nasu na kansu, because in blockchain space kowane blockchain yana ɗaukar abin da muke cewa blockchain trilemma, wanda ya haɗa da scalability, decentralization da kuma security. So wa'annan blockchains ɗin da suka zo sai ga tiya za su magance wannan matsala. So kamar sai ga tiya za su magance wannan matsala, suke introducing sabon abu, dole ba za su defeating su Ethereum da sauran Solana da sauransu ba. So dole su ma ya suke ganin za su shi ne suke kirkiri off layers, shi ne suke handling wannan trilemma ɗin nan, suke ma handling scalability. Shine tsarin da zai ba da dama wajen magance wannan transaction speed ɗin da kuma a samu sauƙin transaction akan wayannan networks ɗin. Suna building blockchain ɗinsu ne a jikin wayannan Base layers din, wayannan main chain din, su ne su Ethereum ko Bitcoin. In suka building, sai su amfani da security da decentralization da wayannan main chain din suke da su, kuma sai su magance scalability. So example na irin wayannan blockchains din su ne irin su Matic, irin su Arbitrum, irin su ZK Sync, irin su Lightning Network. So wa'annan networks din suna da low fee, sannan kuma suna da high transaction per second, suna da high transaction speed, ta yadda za ka yi handling 400 transaction per second. Kaga is almost 40 times wannan main chain ɗin, wanda in za ka yi transaction, misali, let's say 50 transaction per second Bitcoin blockchain yake handling. So su kuma wayannan off-chain ɗin suna transacting 40,000 transaction per second. So a wannan tsarin a haka, a lot of people sai adopting wannan ecosystem din, tunda suna da security, kuma suna da decentralization, sannan kuma suna da wannan scalability din. So ana samun sauƙin transaction. Idan zaka biya a Ethereum, zaka biya $10, a nan zaka biya 0.1 cent ne ma, abinda kawai zaka biya kenan. So tsarin wannan da suka zo da shi da tsarin yadda suka improving yasa da yawa suka adopting wannan layer 2 blockchains din, sannan kuma ake amfani da su in day to day basis. So wannan yadda suke rules na validating transaction da suke amfani da shi, akwai optimistic rollup, akwai kuma ZK sync, ZK rollups, which is zero knowledge rollup, da kuma optimistic rollup. Tsarin optimistic rollup shine wanda ake validating transaction ba tare da an tabbatar da ingancin shi ba until wannan network din ya yi proving din wannan transaction din wrong. Shine ɓangaren optimistic. A tsarin kuma zero knowledge yana amfani da kimiyya ta cryptography wajen validating transaction din. So amma kuma duk transaction da ake validating akan wannan layer 2 din, ana yin shi ne off the main chain. Misali, ka buɗe shago, so zaka zo ka anshi, misali yanzu a can ana ansar $10 domin fee. So kai kuma zaka zo ka buɗe shago, sai ka dinga ansar transaction. Duk transaction ɗaya in zaka yi shi a kan Ethereum, misali in zaka tura Ethereum ɗaya, za a caje ka $10 ko $11. So idan kuma zaka tura Ethereum 100, the same fee ne, $10 nan ko $11 za a caje ka. So kai kuma sai suka su layer 2 sai suke ɗaukar transactions da yawa, sai su tara transaction kamar guda 5,000 haka, misali kamar guda 5,000, Ethereum guda 5,000. Kaga instead of misali ɗaya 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 haka guda 5,000, so instead of kai ka je da kanka za ka yi a caje ka wannan $10, in ka biyo ta hannun wa'annan sai su caje ka ƙaramin abu, ko 1 cent ko 0.1 cent ko wani abu. So sai su je su uploading wannan transaction din, su biya $10 akan wannan main chain din. So haka wannan tsarin layer 2 suke aiki. So then we move to layer 3 blockchains. So layer 3 blockchains su kuma ana kiransu da application layers. Domin interacting da wannan blockchain din, dole kana buƙatar application. Wannan su kamar interface ne, kamar me zan ce ne, su ne wayannan applications ɗin. Duka wayannan applications ɗin da suke ba mu damar interacting da wayannan blockchains ɗin su ne application layers. That's layer 3. So layer 3 su ne irin su Uniswap, irin su OpenSea, wanda suke ba mu dama muke sayan NFTs, da kuma SushiSwap. Duka wayannan decentralized applications ɗin nan, dApps, su ne layer 3 blockchains. So akan wayannan network din ake building din su. So su ne suke making possible mutane su samu dama su interacting da wannan smart contract da wannan blockchain ɗin. Sakamakon kawai in ka kirkiri code, kai coding wannan smart contract din, kai offloading din shi, how can people access wannan network din naka? So suna access, muna accessing wannan network din ne using wayannan application layers ɗin. So I think that's it.